Haba dan Allah, wannan wace irin rayuwa ce? A ce kai mutum ba abin da ka tasa sai zalunci. Ya Tsalha, wannan wace irin rayuwa ce dan Allah? Wai yaushe zai canza ne? Haba dan Allah.
Malam, lafiya ka shigo gida kana ta bambame har makota suna jin ka?
Haba, sai a ce yayi Tsalha ya tashi tun daga nan ƙauye je binni. A ce Alhaji naira 2,000 zai ɗauka ya bani. Ke kin san ba ƙashin gaskiya a cikin abin nan, a cikin al'amarin nan. A ce komai mutum zai sai ya cuta.
Ai dama kun san Malam Salha shi macuci ne. Da ya baka 2,000 sai ka karɓa.
Ke dan baki san yanayin da ake ciki ba ne wallahi. Baki san yanayin da ake ciki ba, baki san matsalar da nake ciki ba ne wallahi.
Amma na sani, sai ka yi haƙuri tunda dai ba baka wasu kuɗin zai yi.
Na gaya maki, ke kina zanna gida ne sai dai a kawo maki ci. Baki san matsalar da ke faruwa ba ne wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Malam, ya na ji shiru?
Malam Barau.
Haba. Malam Iriya, na ji shiru. Ka anshi abin nan, ni na ɗauka ma cewar za ka kawo man abin nan ba tare da ɓata lokaci ba, abu shiru har yanzu.
A'a Malam Barau, kakka manta fa a gabanka yaro ya kira ni ya ce yaya ya dawo daga birni ya kawo mana kuɗi. Ka san in ba din haka ba ai ba zan anshi naman nan ba.
Ni ho ban san ka kawo matsalar ba kuɗin nan, duk abin da za ka kawo ban san matsalar kuɗi ta shiga ciki.
A'a, ka yi haƙuri, na ji an ce yaya ya dawo daga birni. Komai zai zo cikin sauƙi in Allah yarda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ina cikin matsala.
Amma Farhan, maganan hutun zuwan ki ƙauye. Allah ya sa dai ba da wasa kike yi ba.
A'a, ba wasa nake yi maka ba. Ka san Abba ne ya faɗa min, kuma Abba ba zai faɗa haka a matsayin wasa ba.
Haka ne. To amma Farhan, ina ganin ke da baki taɓa zuwa ƙauyen nan kin je kin yi koda kwana 3 ba? Kuma ke ce wadda zaki iya zuwa ki je ki yi sati 3? Anya kuwa?
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. To amma ya zan yi tun da umarnin Abba ne? Kaga ba zan iya masa ƙorafi akan hakan ba.
Haka ne. Ni ma ba wai na ce ki masa ƙorafi ba Farhan. Kawai dai abin da nake so da ke shine ki same shi ki lallaɓa shi akan ya barki ki tafi Ghana ki yi hutunki a can kamar yadda kika tsara.
Lallai baka san halin Abba bane da har kake faɗan haka.
To amma Farhan, kina ganin za ki iya zama a wannan ƙauyen har na tsawon zuwa wani lokaci?
Ni ma ban sani ba. Tunda dai umarninsa ne zan je, amma idan na kasa zama wallahi dawowa zan, tunda ba ɗaure ni za su yi ba.
Wai kai Malam Iliya, magana kuɗi ne.
A'a Malam Barau, kakka manta fa a gabanka yaro ya kira ni ya ce yaya ya dawo daga birni ya kawo mana kuɗi. Ka san in ba din haka ba ai ba zan anshi naman nan ba. Ka ga fa abin da ya ce fa, barayi sun tarbe shi a hanya sun ƙwace kuɗin. Ka ga Malam Barau, dakata. Naman nan fa yana a gidan nan. Ba kuma a dafa naman nan ba, yana a tukunya. In je in ɗauko maka naman ka ne to. To Malam Barau, sai dai kai haƙuri, na kuɗin nan fa ban da su. Sai dai kai mun haƙuri, duk ranar da Allah ya sa na samu ka zo ka anshi kuɗinka. Ba haka za a yi ba, ka yi haƙuri.
To ba na ga kamar kana so ka yi man wasa.
Ka yi haƙuri, idan na samu kuɗinka. Allah Ubangiji yana bani sa'a na samu kuɗinka zan ɗauka in baka. Ka yi haƙuri. Ba sai ta kai mu gaban hakimi ba.
Alƙawari.
Kaya ne.
Alƙawari.
Kaya ne, ka yi haƙuri, ina samun kuɗinka zan baka in Allah ya yarda.
To shikenan. Ba matsala.
Eh. Dama me? Har abada Hajji Habi, wato na baro ɗakin na dawo nan, nan ma kin lallaɓa kin biyo ni. To kika biyo ni muke ne.
Wallahi wannan kuɗin da ke gani, kwandala ba zan baki wallahi. Sisi ba za ki gani wallahi.
Ni dama malam ba cewa ne ka bani ko sisi a cikin kuɗinka ba. Kuɗin marka da ka sa na aro kwanaki, ka ce idan ka samu za ka bayar a mayar mata. Shine nake so ka bayar a kai mata.
Ki gaya mata ba ni da kuɗi. Ba ni da kuɗi, idan na samu zan bayar a bata. Ko da ke kuke haɗa baki ne ne?
Ba ka da kuɗi. Yanzun nan fa ka fito da kuɗaɗe da yawa kana ƙirgawa.
Wannan kuɗi kike son ɗauka in bata? Ni kuma in yi tagumi? Wato ke dai buƙatar ki kullum ki ganna bakin talauci. Wallahi ba zan bayar ba. Sai na samu, in na samu sai in bayar a kai mata.
Haba malam. Kuɗin nan ba fa tun yau suke ba. Sun daɗe, kuma ita kanta matan nan fama take da kanta. Don Allah ka bayar a mayar mata da kuɗin nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Malam Isa, bismillah. Ai gidanka na je aka ce mun ka taho makewayi. Shi yasa na yi takakkiya na biyo ka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Eh, ina gaji. A ba ma wannan ba ne. Magana nake yi ta kuɗi na. Domin an ce min Alha ya je binni bin Alhaji. Kuma idan ya je kana daga cikin a haƙuna a baka wani abu a cikin kuɗin da yake aikowa da su karkaran nan. Saboda haka kuɗi na zaka bani kafin ka ɓatar. Shi yasa nake ta neman ka ruwa a jallo. Idan ma baka samu dama ka je guri na ba, ni ka san duk inda kake dole in bi ka saboda kuɗi na. Tunda na ga alama kamar cinye min zaka yi. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Babu kuɗin nan a gona ba, a kawo min kuɗin nan ba wallahi. Babu kuɗin nan a gona.
A'a, ba za ka ce ba a baka wannan kuɗi ba, domin ya je, kuma idan ya je ɗin nan kai ka san cewa shi alhajin Allah babu dama a ce an aiko da wani abu babu kai a lissafin waɗanda za a bawa.
Baban kuɗin nan ba zo hannuna ba kuɗin nan.
To alhamdulillah, kaya ya tsinke gindin kaba, ga malam Dalha ma Allah ya kashi, shikenan.
Lafiya dai na ganku a tare kalau?
Malam Dalha kalau. Kuma kai yanzu da ka zo na ji daɗin zuwanka, domin kai za ka raba mana wannan takaddama. Domin bawan Allah nan nake bi kuɗi, ba jiya ba, ba yau ba, ba shekaran jiya ba. Ya kasa biya min kuɗina. Daga ƙarshe ne zaton cewa babu ce, amma yanzu na kore daga wannan tun da ka je binni gun Alhaji, tunda yana cikin waɗanda ake bawa. Kuma shi alhajin nan na san tabbas in an je gunsa to fa magana ce ta sabo da yi zuwa gidan mutuwa da ihu, sai ya ba da wani abu an zo an raba, kuma yana ciki. Don haka in baka bashi wannan kuɗi ba, ba shi yanzu a gabana ya bani na.
To da Allah ka saurara. Daga zangan na gaya maka zan je binni, kawai shikenan ka ɗauki dumin magaji da nishi. Ka ɗauki da na goron dutse ka ɗora a kanka. Dan na ce da kai zan je binni shikenan, wato ka ɗauka zan je karɓo kuɗi gurin Alhaji. Ku dinga mummunan zato irin wannan. To zuwa da na yi gun Alhaji, zuwa na yi mu gaisa, ƙashin kaina ne yasa na je mu gaisa da shi. Kuma idan na je haka na dawo, sisi kwandala ce wani ba abin da na karɓo. Kuɗin mota ma da kaina ne na je na dawo, shikenan ka zo kake yaɗa na ga na karɓo kuɗin mutane. To ƙashin kaina ne kai haka na je haka na dawo. Ku dinga mummunan zato irin wannan.
Kai, Malam Dalha, ka dubi girman Allah ba. Ka dubi girman Allah. Kar a haɗa baki da kai a cinye min kuɗi ko kuma a yi min walawala. Alhaji ba dama a je gunsa bai ba da wani abu ba. Tsakani da Allah. Duk wayanda ba su shafe shi sosai ba ma ba irin ku ba, yana aiko musu har garin nan mun sani. Shi isa muka sa rai in an zo za a warware mana basussukan mu. Malam Isa, ka ban kuɗi na kawai.
To tsaya ka ji. Na ce ka tsaya ka ji. Abin da zan gaya maka shi zaka amfani, domin an ce baki shi ke yanka wuya.
Idda na je haka na dawo, ba tafiyar wani bace, ƙashin kaina ne isa na kai na je na dawo. Saboda dan Allah ku nan kuna ƙauye kuna mummunar to irin wannan. In ka yarda, in baka yarda ba, kaga tafiya ta. Malam Isa, Allah ya taimaka. Na gode.
To shikenan, ni ma na gode. Allah ya saka da alkhairi. A huta lafiya. A huta lafiya. Gaskiya ɗaya take, da ka kinta sai bata. Ai ka san da zan samu kuɗin nan zan baka su. Ba zan cinye ma kuɗi ba. Ga gaskiya dai ka ji ya zo ya faɗa dai ba nan ba kuma hirya muka yi ba.
Kai, tsakani da Allah ban yarda ba. Malam Talha munafiki ne. Munafiki ne. Haɗa baki za a yi da shi a yi mun walawala a cinyen kuɗi. Ko dai ka ban kuɗi na ko kuma in san matakin da zan ɗauka, amma magana ta cewa wai da kuɗinsa ibiya izo, ƙarya yake yi, munafiki ne. Babu, ba a haka da Alhaji. Yawwa, ban yadda ba, amma magana ta ba a baka kuɗi ba, ni ban yadda ba gaskiya.
Wai na taɓa cinye ma kuɗi ne ne?
Kin san mutanen ƙauye ba kamar mutanen da kika saba rayuwa da su a nan ba ne. Za ki ga suna yin waɗansu abubuwa, dole ki kau da kai, ki dinga musu biyayya.
To Umma, insha Allah zan kiyaye.
Duk wanda kika gani a can dangi ne na mahaifinki. Dole ne za ki kiyaye abubuwa da yawa, kar ki yi abun da zai jawo zagi. Har ki zo ki jawo mishi zagi a gujensu.
To Umma, dan Allah ko bayan na tafi ki yi magana da Abba ya rage kwanakin nan, sun yi yawa wallahi.
Ba sati 3 ya ce za ki yi ba?
Umma, sati 3 fa ya yi yawa, dan Allah ki ce ya rage. Ni wallahi ba zan iya daɗewa haka ba.
To, zan mishi magana. Ba zai dai yadda ki sati 1 ba, amma dai zan yi ƙoƙari ki da sati 2.
Umma, dan Allah dan Annabi ki san yadda za ki yi ki shawo kansa, wallahi ba zan iya zaman ƙauye ba.
A can aka haifi mahaifinki. In ba don Allah ya canja ya dawo da shi nan ba, mu ma da a can za ki kasance tare da mu, dukanmu a can za mu taso.
Cap, ai ƙwara da Allah ya sa ba ma a can muka zauna ba.
Ƙaddarar kenan, Allah ya riga ya canja komai.
Shikenan Umma, sai na dawo.
To, ki dai yi biyayya.
Insha Allah. Amin.
Kaga tsaya, jiran ka fa nake, tsaya. Baka ci ta fita ba. Yar gidan Alhaji na birni tana nan zuwa cikin garin nan.
Kawu na birni?
Tana nan zuwa ƙauyen nan, Farhan.
Ka ce gwara da ban fita ba. Kai, amma na ji daɗi wallahi sosai.
Ka san me nake so da kai? Kar ka je ko ina.
Ai ba inda zani ma, na fasa fita.
To ka zauna ka jira zuwanta.
Kin ga kenan idan ta zo sai ina zuwa ina mata wanki har da guga. Kin ga in baban ya ji daɗi ko babur ɗin ai sai ya je sai ya sai mu, kin ga sai riƙa caɓa na.
A'a, me ya kawo kuma maganan wanki da guga? Me ya kawo maganan wanki da guga? Kai da nake so idan ta zo ka siye zuciyarta, ka samu soyayyarta, saboda mu samu biyan bukatan mu ma.
Soyayya mama?
Kwarai da gaske.
Haba mama, kina ganin ya za a yi wannan yarinya ta aure ni? Ina nan tana wancan matsayin. Kin san ai ba su bani ita ba.
Ta ya ba za su baka ba? Kaga, ni fa yanzu yarinyar nan ita kadai ne target ɗina. Ka sanya za ka yi ka cusa soyayyarka a zuciyarta. Dan uwan nan nawa gidaje ne da shi. Duk ƙasashen duniyar nan ba inda bai da gida. Gashi nan mu ruwan sama ya zo damuna, gidaje sai rushe mana suke aka.
Au, wai mama dama ba wai iya cikin gida Najeriya yake da gidaje ba? Har da waje?
Kamfanonin nan in ka zaga yana da su da yawa. Amma mu ka duba inda damuna ya zo, gini yana ta rushe mana aka. Yanzu in ka samu soyayyar yarinyar nan, kaga ai shi kenan mun haye, kakata ta yanke saka.
A'a, ai sun gama kuma sun daina rushewa. Dan in dai wannan abin ne zai sa mu ma mu zama wasu, to wallahi mama suna shigowa garin nan zan je duk yadda za a yi in mallaki zuciyarta sai na bi, kuma za ki ji labari mai kyau. Allah kawo su lafiya.